الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 29 ga watan uku shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 152 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba, sura ta 9. Yau za mu tashi daga farkon aya ta 26 zuwa ƙarshen aya ta 33 biznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani.
Na'am.
Ya ce innamal mushrikuna najasun, lallai mushrikai najasa ne, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, wato kada su ƙara kusantan masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu wadda aka yi wannan alkawari. Domin kamar ayoyin da suka gabata baya cewa bai kamata a ce mushrikai su ne za su zo su riƙa share masallaci suna gyaran masallaci ba. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habidat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Sai aka ce waɗanda ya dace su share masallaci, su wanke shi, su gyara shi, su shayar da alhazai, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Sai aka ce to daga wannan date da aka sa ma daga yanzu fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. To a nan da aka ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ce, wato najasa tana da ma'anoni guda biyu. Akwai wadda ake kira al-ma'anawi, akwai wadda ake kira al-hissi. Wato al-ma'anawi shine kasancewarsu najasa ce amma ta ma'ana, ba wai wanda in ka taɓa shi sai ka wanke hannunka ba.
Gaskiya ne.
Alal misali, akwai najasa ta datti wadda in ka taɓa ta da hannu sai ka wanke hannu. Amma shi dan mutum mushriki ne, dan kun yi hannu da shi ba ya nuna shi kenan hannunka ya zama najasa sai ka wanke hannunka ba.
Gaskiya ne.
Ana nufin a'a, shi ɗin kawai najasa ne amma na ma'ana, dan in ta kama zai yi wani aiki a masallaci, ilimin shi ya kawo shi, kila injiniya ne, zai shigo ya gyara wuta ko ya gyara wani abu, zai iya shigowa cikin masallaci wurin ibada ko ya yi abu ya tafiyarsa, kuma inda ya taba din ba sai an ce a wanke wurin ba, ai najasa ta taba wurin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ana nufin najasa ne amma ta ma'ana. Shine sai aka ce to fala ya qarabul masjidal harama, kada su ƙara kusantar masallaci mai alfarma ba da amim haza, bayan wannan shekarar tasu. Domin a lokacin gaya ana cewa suna zowa wurin ma suna ɗawafi, suna zowa suna ibada su ta shirka a gindin Ka'aba. Har Allah ya ce ai wannan sallar da suke a masallaci da addu'o'in da suke yi ai illa muka'an wa tasdiya, shine wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya.
Allah muka
Zai zama ga masu ibada sun zo suna ibadar su, su ma kuma ga su sun zo suna bautar Lata, suna bautar Uzza, suna bautar Manata, amma da yarjejeniya suna zaman lafiya da mutane. Sai aka ce to amma daga yanzu an sa date, ba zai yi mushriki ya zo yana bautar Lata da Uzza a ɗakin Ka'aba ba.
Gaskiya ne.
Za ku yi bautar Lata da Uzza da Manata, ya rige naku, ku je can ku yi abunku. La ikraha fid din, ba tilas a cikin addini, amma ba za su zo cikin masallacin Ka'aba kuma su zo suna yi ba. Saboda haka addinin musulunci yayi ƙarfi, ya wuce a zo gindin Ka'aba a zo ana bautar Lata ko Uzza ko Manata.
Gaskiya ne.
Dan haka daga yanzu fala yaqrabul masjidal harama, kada su sake kusantar masallaci mai alfarma ba da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu. To akwai waɗanda harkokin kasuwancinsu suna yi ne da al'ummomi mushrikan nan da suke shigowa. Saboda haka idan aka zo lokacin aikin hajji ko umara, za su zo su yi hudodin kasuwanci da waɗannan mushrikai da suke zuwa daga ƙauyuka da gari gari. Saboda haka wasu suna ganin in aka ce daga yanzu mushrikai kasu ƙara zowa bakin masallacin nan, to kamar tattalin arzikinsu zai kare.
Saboda waɗannan su ne abokayyan sana'arsu. To wannan abun zai faɗo wa mutane. Sai aka ce to wa in khiftum ailatan, in kun ji tsoron talauci saboda hudodin kasuwanci da ke akwai tsakaninku da mushrikai, to fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, Allah zai wadatar da ku min fadlihi, daga baiwarsa. To tana iya yiwuwa kuma wani lalle ya rabu da wannan mushrikai, kasuwancin shi kuma ya zo ya kare, bayan kuma Allah ya ce ko da kun ji tsoron talauci Allah zai wadatar da ku. Tana iya yiwuwa wadatar nan ba kowa ne zai samu ba. Wani sanadiyar wannan koran mushrikai da aka yi ya zama shi kenan tattalin arzikinsa ya kare, kuma sai ya ce to ai Allah ya alkawari ya ce in ma kun ji tsoron talauci Allah zai wadatar da ku. Sai ya kawo sharadi ya ce amma in sha'a, in ya so. Saboda haka zai iya yiwa wani ya zama salar karewa shi, wani kuma abin ba zai zama komai ba, ya ma zama sanadiyar ɗaukaka shi. Shi yasa duk inda Allah ya ce yana azurta wanda ya so, to yana cewa in ya so ne. Da aka ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha, amma sai ya ce ma na sha'u. Duk wanda ya zama duniya kawai yake so magaggauciya, Allah ce za mu gaggauta masa a duniya, amma ma na sha'u liman nuridu. Wato gwargwadon yadda Allah ya nufi mutum ya samu din, ba alkawari ne ya ce labudda ba makawa ko an kori mushrikai kowa zai yi arziki. Dan ko sadda mushrikan suna nan ai akwai wani yana da arziki, wani bai da shi, bai zama cewa an azarta kowa ba. Shine ma'ana karatun wa in khiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci. Aila shine talauci din, daidai yake da alfaqaru. Shi yasa Allah ya ce a'a wa wajadaka ailan, shi Allah ya same ka kai Annabi Muhammad ailan, kana talaka, fa agana, sai ya wadatar da kai. To shine ailatan ɗin nan daidai yake da ailan, ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce inna Allah alimun, Allah masani ne, hakimin kuma gwani, yace.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Saboda haka mu lura da wannan aya har yanzu, duk sadda aka zo irinta na ce kar ku manta da wasu ayoyi da suke cewa uzina lillazina yuqataluna bi annahum, dan kakkawaye gari dan ta'adda. Saboda ayoyin suna da alaka da abin da ya faru tun farkon sura, cewa wa inna kathu aymanahum, in suka warware alkawarin su na zaman lafiya, min ba da ahadin, bayan kulla alkawarin, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka cikin lamarin addinin ku, to wannan kuma Allah ya ba ku dama akan su.
Faqatilu a'immatal
Faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Sannan sai aka ce wato allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru fa su yuqatiluna fi sabilid dagut. Da haka faqatilu awliya ash-shaytan. Ashe idan sun warware alkawari sun far maku, Allah ya ce to wannan kuma ba za ku yi kwance ba. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaƙi saboda hanyar Allah. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, masu yaƙar ku. Dan haka kenan wannan aya abu da take ma nufi, qatilul ladzina la yu'minuna billahi, waɗanda ba su yi imani da Allah ɗin nan ba, suka warware alƙawarin su, suka ci gaba da yaƙar ku, to ku yaƙe su. Wala bil yawmil akhir, waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, ba su yin addini na gaskiya, min allazina utul kitaba, daga cikin yahudu da nasara. Allah ya ce hatta yu'dul jizyata, har sai in sun ba da jizya, wahum saghiruna, suna kaskantattu.
Gaskiya ne.
Saboda haka menene jizya? Me ake nufi da jizya? Kuma su wane ne suke ba da jizya? Wato da'awar Annabi Muhammad wadda ya yi gwamnati ce mai zaman kanta. Akwai tsari na gwamnati, akwai tsari na haraji. Saboda haka ba ya zo yana biyayya ƙarƙashin wata gwamnati ba, ɗungurum shi da'awar Annabi Muhammad gwamnati ce.
Sarki ne.
Mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Don haka kenan tun da gwamnati ce akwai ƙa'idoji wato na shigowa kuɗi na haraji. A nan waɗanda ba su yi imani ba, kaga tun da mulki ne ake mulki na musulunci, su ba su yadda da gwamnatin ba ma, amma saboda adalcin musulunci sai addinin musulunci ya yadda cewa su zauna a ƙarƙashin gwamnatin amma su ba da jizya.
Gaskiya ne.
Lura ko yanzu gwamnati kawai yanzu mu ɗauka ta Najeriya da gwamnatin Nijar da gwamnatin Ghana, kaga ƙasashe ne mabambanta ko? To duk wanda ya je wanda ba ɗan ƙasa ba, in ya je zai zauna a wata ƙasa, zai yi sana'a, zai buɗe wani kamfani, to sai ka samu akwai bambancin haraji tsakanin Wato kamfani na wajen ƙasa da kuma na cikin ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk da cewa wannan kamfanin na wajen ƙasa da ya shigo cikin ƙasar ku ya ma yarda da tsarin gwamnatin ku fa. Sai ma ya cike takardu, ya yi yarjejeniyar, ya yarda da tsare-tsaren gwamnatin, sannan a bashi ma ya kafa kamfanin.
Gaskiya ne.
Amma zai riƙa ba da haraji. To adalci na musulunci, can waɗancan su ba su ma yarda da gwamnatin musuluncin ba. Amma sai ya zama in za su zauna lafiya su yi hudodinsu, to su ba da haraji su zauna lafiya.
Gaskiya ne.
To a nan kawai inda za a samu yanzu wani ya zo ya ce zai kafa kamfani a Najeriya, amma ya ce shi bai yarda da tsarin gwamnatin Najeriya ba kwata-kwata.
Bai Ƙwarai.
To a gwamnatance ma ba za a bar shi ba. Dole in ya zo sai ya yarda cewa Najeriya ƙasa ce, constitution ɗinta kuma zai yi biyayya gare shi, sannan a yadda ya kafa wannan kamfanin. Ina fata an gane. To amma addinin musulunci, duk da manzon Allah ya kafa daula ta musulunci, maimakon ya ce duk wanda bai yadda ba da gwamnatin shi ya tahi, ya kore shi, sai ya zama a'a, su zauna su ba da jizya.
Gaskiya ne.
Su ba da ta'ayyadin hannu da hannu, wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Saboda haka in suka yadda da kuma wannan gwamnati, shikenan, magana ta riga ta kare.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل.
Ingila.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce Uzairu ibnullahi, Uzairu ai dan Allah ne. Wa qalatin nasara, su kuma nasara suka ce Almasihu ibnullah, ai Almasihu Isa dan Allah ne. Sai Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana ce kawai suke yi bi afwahihim, da bakunansu, domin yudahuna qaulal ladzina kafaru min qablu, maganar waɗanda suka kafirta dama ta yi kama da juna. Idan ka karanta can suratul Baqara, Allah na cewa tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna, shine yudahuna qaulal ladzina kafaru min qablu. Wato idan aka ce yudahuna, in aka ce daha'ahu, wato yayi kama da shi, tashabahu kenan, yayi kama da shi, ko ya zama wa fa'ala misla fi'ilihi, yayi aiki irin nashi. A taqada mi'ta aqidatihi, in aka ce a taqada misla aqidatihi, ko kuma yayi aqida irin tashi, shine ma'ana ba'ahu kenan. Shine ya ce qatalahumullahu, Allah ya la'ance su, anna yufakuna, ta yaya ake karkatar da su, ga yadda tsarin Allah yake amma suna bijirewa tsarin Allah kenan. Qul huwallahu, ga ya masu Allah ahad, ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Allahu samad shine abun nufi da buƙata, duk wata buƙata shi ake kaimawa. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufu'an, Allah baya da tsara ahadin, kowa bai zama tsaran Allah.
Gaskiya ne.
Kufu'an shine ya zama tsaran juna. Yace sannan kuma wato anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wato ta yaya zai zama yana da ɗa alhali baya da mata? Waɗannan abubuwan guda biyu ba a raba su. Kenan kafin ɗa ana da buƙatar mata tukunna. Shine shi ce anna yakunu lahu walad, yaya za a yi a ce yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhali baya da mata? Shi yasa aka ce qauluhum bi afwahihim, magana su ce kawai da bakunan su. Gidan shi da alramma ya ce ma bi afwahihim.
Bi afwahihim.
Ya fara.
Bi.
Bi afwahihim ba ya fara da hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ya ayyuhar rasulu la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim kaifa wa in yazharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim. Sai wannan وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Sai wancan nasi yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim, jimla baddin nan suke karewa. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan ai magana su ce bi afwahihim, da bakunan su, yudahuna qaulal ladzina kafaru min qablu, Ai maganganun kafirai sun yi kama da juna tun kafin yau. Qatalahumullahu, Allah ya la'ance su, anna yufakun, ta yaya ake karkatar da su? Ittakhazu alifi da kuri.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Wa ma umiru biyu ne.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Subhanahu ba ta'ale ɗaya ne.
سبحانه عما يشركون.
Ka ji magana. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ittakhazu ahbarahum, sun riƙi malaman sun, aka ce ahbar su ne malaman Yahudu, wa ruhbanahum da masu yawan ibada daga cikin Nasara, sun riƙe su arbaban iyayen giji min dunillahi koma bayan Allah, wal masiha bana Maryam, sannan kuma sun riƙi Isa ɗan Maryam shi ma abun bauta koma bayan Allah. Don haka kenan ba a bautawa annabawa kaf ga baki ɗaya. Ba za a bautawa Annabi Muhammad ba, ba za a bautawa Annabi Isa ba, ba za a bautawa Annabi Uzairu ba.
Gaskiya ne.
Dukkan annabawa bayi ne na Allah, su ma suna umarni ne a bautawa Allah. Shine wa ma umiru, ba a umarce su ba shi su ma, illa liya abudu ilahan wahidan, sai dai dan su bautawa abun bautan nan guda ɗaya, la ilaha illahu, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, gabanin abin da mutane suke tarayya da shi. Sai ya ce yaya?
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ce amma fa yuriduna, maƙiya addini suna nufi ay yudfi'u nurallahi, su bushe hasken Allah, bi afwahim, da bakunansu. Amma ayya wa ya ballahu, Allah ya ki, illa ayyutimma nurahu, face sai ya cika haskensa, addinin musulunci ya kai ƙarshe, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki. Duk yadda suka kafa masa ƙahon zuƙa, Allah ce addinin musulunci sai ya kai. Sai ya ce yaya?
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya aiko manzonsa, bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, dan ya rinjayar da shi addinin akan kowane addini. Shine li yuzhirahu ala addini kulli, dan ya zama shi addinin musulunci din ya rinjaye duk wasu addini ko da kafirai sun ki.
Gaskiya ne.
Kenan alkawari ne na Allah, wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun.
Ƙwarai.
Allah ya wajabta wa kanshi cewa addinin musulunci zai yi rinjaye. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuliya.
Wa rasuli.
To amma ba za ka sha mamaki ba dangane da wannan aye, sai ka leƙa Sahihu Muslim. A Sahihu Muslim, aljuz'u thani, juz'i na biyu, hadisi na 2907, suka ce nan gaba addinin musulunci zai ƙare, ya zama ba sauran addinin musulunci, saura bautar gumakai kaɗai. Zai ƙare ne ya zama ba sauran mai sallah, ba sauran mai azumi, ba sauran wani wurin ibada, gabaki ɗaya za a koma bautar gumaka nan gaba, a hadisi. Amma suka ce musuluncin ƙarewa zai shi, kuma Qur'ani na gaya mana addinin musulunci zai ci gaba, zai yi rinjaye.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Allah na gaya mana ma cewa wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunoninmu su ne masu rinjaye.
Lahumul
Kuma irin yadda kake ganin addinin musulunci na tahiya, wai maimakon ka yadda cewa gaba yake, to a Musulun sai aka ce maka karewa zai nan gaba, sai an waye gari ba sauran addini, sai an waye gari ma mai imani kwara ɗaya ma babu duk duniya.
Subhanallah.
Amma a hadisi fa gashi, bari mu shiga Sahihu Muslim din Alramma. Sahihu Muslim, aljuz'u sani, hadisi na 2907, ya ce an Aisha ta qalat, Aisha aka ce matan manzon Allah ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ita Aisha kenan, ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa, la yazhabu al-lailu wan naharu, wato kiyama ba za ta tsaya ba, dare da rana ba za su gushe ba, hatta tu'badal Latu wal Uzza, sai an koma bautar Lata da Uzza. Faƙultu ya Rasulallah, sai Aisha ta ce ya manzon Allah, in kuntu la azunnu hina anzalallahu huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Tace ni na yi tsammanin da Allah ya saukar da wannan aya cewa wato Allah ya aiko Qur'ani, nan gaba addinin musulunci zai yi rinjaye, tace ni na ɗauka shi kenan, anna zalika tamman, Cewa in haka ta zo, to addinin musulunci ya riga ya rinjaye, kuma ba sauran kuma a dawo a ce an koma bautar Lata da Uzza. Ƙala, sai manzo Allah ya ce innahu sayakunu min ba'di zalika ma sha Allahu, ai bayan wannan ai wani abu zai faru, summa yab'asullahu rihan, sai Allah mai girma ɗaukaka wai ya aiko wani iska tayyibatan mai daɗi, fatawaffa kulla man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman, sai ya zama duk wanda ke da ko ƙwayar zarra ne na imani zai mutu kwata-kwata. Fa ya baqa man la khaira lahu fihi, sai ya zama fa ya baqa man la khaira fihi, sai a waye gari babu sauran wanda ke alkhairi ke cikin zuciyarsa. Fa yarji'una ila dini abaihim, sai mutane su koma bautar gumaka yadda iyayensu suke asali. Addinin musulunci a waye gari ya kare, shi kenan ba sauran mai imani.
Subhanallah.
A ci gaba da rayuwa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
To yanzu ya za ka yi dan Allah da ayoyin nan? Ka diba ayoyin nan cewa wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Allah ce komin dadewa wannan ƙasa mutanen ƙwarai su za su gaje ta.
Gashi kuma muna gani.
Gashi kuma muna gani. Kuma Allah ce kataballahu la'aghlibanna, Allah ya wajabtawa kansa cewa sai na yi rinjaye wa rusuliya da ma'aikana, ma'aikana za su yi rinjaye. Kuma ya ce ma wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ce na wajabtawa kaina taimakawa masu imani. Ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhadu. To yanzu duk waɗannan ayoyi da suke gaya maka addinin musulunci zai rinjaye, sai aka ce za a wayi gari kaf masu imani za su ƙare, ya zama ba sauran mai imani ko ɗaya, ba inda ake bauta ma Allah, kawai sai bautar Lata da Uzza za a koma gaba ɗaya duniya, duka duniya wai. To kuma Qur'ani a daidai lokacin to hannu ma bishi ganin baya aiki.
Shikenan.
To Ka'aba fa za a waye gari fa, kana nufin Ka'aba za a waye gari a rushe ta ya zama ba kowa, ba sauran mai bauta Allah ko ɗaya. Kai hankali na zai ɗauki wannan abun?
Wallahi.
Ka ce nan gaba za a tadda Ka'aba babu ita sam sam, shikenan. Wato shi mai Muslim, ina tabbatar maka, bari ka ji. Wato kila mu'jiza ce, mu'jiza Qur'ani ce ta kama shi. Nan gaba sai an waye gari dai ina ga masu musulunci irin nasu na hadisi su ne za su kare.
Gaskiya ne.
Ina ga su ne za su kare, ya zama babu su kwata-kwata, in dai irin su ne babu saura musulunci na Allah.
Haka alama ke.
Ina ga waibuwa ce ta kama shi.
Ƙwarai ku.
Waibuwa ce ta kama shi, ritayar nan ce. Billahi lazi ina ganin ritayar nan ce.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, a'a, huwallazi arsala rasulahu bil huda. Wata magana in ana yin ta sai kai ta mamaki. Yanzu kana nufin ita Aisha da ta kawo wannan aya, to Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, shiriya wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. A sake maimaita huwallazi ko huwallazi arsala rasulahu bil huda, shi Allah shi ya aiko manzonsa bil huda da shiriya, shine Annabi Muhammad, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, dan ya rinjayar da shi addinin musulunci ya rinjaye duk wani addini, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so. Na farko aka ce bil huda, sai aka ce wa dinil haqqi. Menene al huda anan? Sai kuma aka ce wa dinil haqq. Al huda shine zalikal kitabu la raiba fihi, yace ma hudan lil muttaqin. Qur'ani kenan.
Gaskiya ne.
Wannan littafi babu kokonto kuma hudan shiriya ne. To shine Allah ya aiko manzon Allah bil huda bil Qur'ani kenan. Wa dinil haqqi kuma shine dinul Islam, da addini na musulunci na gaskiya. Yace kuma li yuzhirahu ala dini kulli, yace walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu ya kuma ƙara mana nasara. Allah ma yau za mu ɗan rankwashi ƙeyar Muktasarul Akhdari.
To.
Ɗauko mana shi, shine na gyaran sallah ai. Ana cewa to ai wanda bai san ƙawa'idi da Akhdari ba, wannan ma ka biye mashi. To shi yasa yanzu za mu leƙa mu gashin wai da ake ta cewa Akhdari ɗin nan, nan ciki gyaran sallah yake. Nan gyaran sallah yake. To bari mu leƙa mu ga da Allah yaya abun yake.
Gaskiya ne.
Duk wanda ke da Akhdari, duk wanda ke da Akhdari yayi ƙoƙari ya ɗauko shafi na 20 daidai wa daida. Duk wanda ke da Akhdari ya ɗauko shi ya buɗo mana shafi na 20.
Matani.
Na matanin, yawwa, matani. Ƙwarai ka. Malam Bashir kwamfuta, ga hau Akhdari da ake ta cewa rariya matata sallah. Ci ake rariya matata sallah gashi. Duk wanda ke da wannan bugun ya diba shafi na 20. Yawwa. Shine aka ce na gyaran sallah. Ka san mu ɗan rankwashi ƙeya hadisi, mu rankwashi ƙeyar shi kan shi fiqihu, bai kamata a ƙyale shi ba. Na farko Sai suka ce wannan ana magana ne akan abubuwa waɗanda ba sa ɓata sallah, wanda in ka yi su sallah ka tana nan lafiya kalau. Ya yi bayanin akan abubuwan kuma da suke ɓata sallah. To yanzu kuma yake bayani kan abubuwan da ko ka yi su sallah kana nan. A shafi na 20 sai ya ce wa man salla bi haririn, duk wanda ya sallah da alhariri, kasan sun ce ba a sa alhariri sai dai mata ke sawa. Sai suka ce to sai kai sallah da alhariri a jikinka, wato nau'i ne na sutura ko nau'i na zobe ya zama akwai alhariri a jiki.
Mm, ƙwarai kuwa. Mm.
Au zahabin ko kuma zinari ya zama a jikin hannunka ko zobenka ko agogonka akwai zinari, sai kai sallah da shi. Au saraka fi salati, ko kuma mutum yayi sata cikin sallah, yana cikin sallah sai yayi sata.
Mm.
Kila kun zo za ku yi ruku ko sujada, kan lura wani yana da kuɗi, sai ka sace kuɗin shi.
Mm.
Fi salati a cikin sallah. Au nazara muharraman, ko kuma mutum ya ga wata mata ta burge shi wadda take muharrama shi ce, ya ƙare mata kallo, ya tsaya kallon mata cikin sallah.
Mm.
Sai aka ce fa huwa asin, wannan mai sabo ne, amma wa salatuhu, sallarsa sahihatun, ingantattar sallah ce. Duk da yayi sata cikin sallah, suka ce sallar shi sahihatun, ingantatta ce. Dan Allah kaka zage ni, ka buɗe Akhdari ka gani.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Akhdari da ake cewa ana ce mai aila hallari, ana ce mai kuma ahalari, ko sunansa muktasarul Akhdari, amma Bahaushe yakan ce mashi ko a ce lahallari ko Akhdari ko lahal, duk da yanda ka san ana ce mashi.
Mm, ƙwarai kuwa. Mm. Haka yake. Mm. Mm.
Ka ɗauko shi wanda aka ce shi ke gyara sallah daga ƙawa'idi sai shi, sai a ce kana gama ƙawa'idi sai kai Akhdari. To dan Allah ɗauko shi ka diba shafin nan na 20, cewa wai duk wanda ya yi sallah yana cikin sallah ya yi sata cikin sallah, sai aka ce sallah shi ingantatta ce, sai da ma aka kira ta sahihatun.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Kuma inda zaka sha mamaki, koma shafi na 18 kuma. Koma shafi na 18 ka sha wani mamaki. Cikin kuma abubuwan da suke ɓata sallah, wanda in kai sallah ka ta ɓaci, sai aka ce wa man bahika fi salati, duk wanda ya dariya cikin sallah, batsalat, sallan nan ta ɓaci, sawa'un kana sahiyan aw amidan, ko da a cikin mantuwa ya wannan dariya ko da gangan.
Mm.
In a mantuwa ya sallah ma, sallar shi ta ɓaci. In da gangan yayi wannan dariya cikin sallah, sallar shi ta ɓaci. To saurara ka ji, wanda ya sata cikin sallah, sallar shi na nan, wanda ya dariya shi kuma sallar shi ta ɓaci. Dan Allah da Annabi, ina za a yi wannan hukuncin ba na mahaukata ba?
Gaskiya ne.
Dole wannan hukunci sai dai gidan giya.
Gaskiya ne.
Amma taron masu hankali wallahi ba wanda zai wannan abun.
Gaskiya ne.
Satawa wanda cikin sharaɗi na shiga musulunci da mata suka zo, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, sai da aka ce mi wala yasriqna, sai da aka ce to cikin musulunci babu sata.
Mm, wala sarƙina. Ƙwarai.
Allah ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji ko barauniya mace, ga hukuncin su, faqada u aydihuma, Allah ce ku yanke hannuwansu. Sannan kuma daga cikin sharuɗa na sallah, in ka diba qadabul hal mu'minun, sai da aka ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, sai aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai da aka ce sai an samu cikakka amana da alkawari. Amana shine kuna sallah da mutum, kuna sahu ɗaya, kai mai sata.
Mm. To.
Amana ta ce haka? To a cikin sharaɗin sallah sai da aka ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, suna cika alkawari kuma suna kiyaye amana ta al'umma.
Ƙwarai kuwa.
To kai da ka zo akwai amana da ta wuce wanda kuka zo sahu ɗaya kuna bautar Allah kai mai sata? Wani cin amana ya wuce wannan?
Wallahi.
Dan Allah ina roƙonku, waɗanda ake zugawa suna cewa ai waɗannan ku ba sauraron su kafirai ne, dan Allah ka yi haƙuri in muka yi karatu ɗauko littafi. Shin ba kana da Akhdari na gyaran sallah ba?
Ƙwarai kuwa.
Ɗauko shi, babun fisawi za ka diba.
Mm.
Ka diba babun fisawi ka gan shi. Allah ramma, duk wanda ke da shi ya duba babun fisawi. Kana tafiya cikin babun fisawi a wannan bugun, kawai ka je shafi na 18, shi zai baka labarin cewa wanda ya yi dariya cikin sallah ko da da gangan ne, sallar shi ta ɓaci. Amma kuma in mutum ya sata yana cikin sallah, sallar shi ingantatta ce.
Duk da hankalin shi ba wurin sallah yake ba.
Kaga yanzu ina maganar natsuwa kuma?
Babu.
Kuma sai da ya kawo natsuwa a cikin sallah farilla ne. To yanzu wanda ya sata ina ya ga natsuwa? A cikin littafin nashi ya ce natsuwa cikin sallah yana cikin farilla.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma ya ce kai sata sallah kana nan. In saboda Allah, kai kana tsammanin wani bayani za ka yi mana duniya mu ƙara yadda da wannan littattafan?
Babu.
Ni za ka gaya mana?
Babu wallahi.
Mu ga an ce a yi sata, sata fa.
Ƙwarai kuwa.
Wanda a ƙa'idar sata iya zubewar mutunci ta ƙarshe mutum a ce ma ɓarawo ne. To sai aka ce wai cikin masallaci. Ai dalilin wannan littattafan yasa kake ganin ana sace maku abun ga a masallaci.
Takalmi zaka je ka aje buta masal abun nan, buta ma yanzu sai an huda ta, in ba haka ba a sace ta.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa agogonku na masallaci sai kun sa mai bogala, inji da ake kiran sallah sai kun sa mashi bogala, ƙur'anan sai kun sa bogala kun kulle, in ba haka ba a sace.
Hatta kofi. Mm. Mm. Ƙwarai.
To ai wanda ya sata an ce yana da sallah.
Gaskiya ne.
Waya in ka sa caji,
Mm. Gaskiya ne.
wani wai yayi kawai ya sa caji a waya sai ya zo ya alwala, kawai sai je yana ciki yana cewa ya bacci za a masallaci.
Mm.
Ba waye caji ya sa waye alwala, kawai sai je ana ciki ana cewa akwai wanda ya bacci za ne a masallaci, ba waye ba.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai an ce wanda ya yi abun yana da sallah saboda Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka san wani abu, mu a wurin su mu nan bamu da sallah, mu kuma mu kafurai ne nan, kaga mu nan su a wurin su, amma barawo shi yana da yanci, shi yana da sallah.
Haka yake. Mm. Sai ka yi aiki ba Mm. Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kare mu.
Amin.
To Allah rama bari mu tafi, kaga mun dan rankwashi kiyayen muku tasarrul akdari ko?
A ƙwarai kuwa.
Ai ban kwana ne saboda ai za a tafi hutu. Eh, ka san goron sallan mu zai kama ranar Alhamis in Allah ya yarda, wannan Alhamis mai zuwa.
Alhamis. Mm. Allah ya kai mu.
Tunda yau muna Asabar ko?
Yau muna Asabar.
Sauran kwana 5 kenan goron sallah ranar Alhamis in Allah yarda.
Ƙwarai kuwa. Mm. A nan Dutsen ma.
A nan Dutsen ma za a yi shi. Yau kuma daga yau za mu tafi hutu insha Allah, sai kuma daga goron sallah ran Alhamis to kuma ranar Lahadi za mu dawo tafsirul Qur'ani bil Qur'ani bisa tsarin da muka saba na kwana 4 ɗin nan.
Mm.
Lahadi, Litinin, Talata, Laraba insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu bari mu tafi wurin masu kiran waya a darma.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Ansar Yusuf da garin Kaduna.
A'a, ala Ansar, ya gajiya, ya Kaduna?
Akramakallah, lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Sannu sannu akramakallah.
A'a, alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya azumi? Sannu sannu akramakallah. Ai tun kwana biyu da ya wuce nake ta son in samu, wallahi network din yana ta ban wahala ne.
Allah sarki, gashi yanzu ai ka samu kuma ranar ban kwana.
Wallahi wallahi kamar wallahi farin ciki sosai.
Gaskiya ne, ya su Yusuf da sauran yan uwa duka.
Duk kowa lafiya lau akramakallah. Dama ina da wata tambaya ne
Na'am, bismillah.
akan samanin na biyu da aka baro ba faizan salaka la sharahul hurum ɗin nan.
Na'am.
To a watanni guda hudun nan da ake cewa ba a yaƙi a cikin su ɗin nan.
Na'am.
To su ne nake son ƙarin bayani don ban san wa'yansu watanni ba ne.
Ranar Lahadi su ne za a yi. Ranar Lahadin nan mai zuwa za a yi inna iddata shuhuri.
Ok.
Mm.
Eh,
Sumunin da za a karanta na ya ayyuhal ladzina amanu inna kasiran za a yi masa tsagar rama.
to alhamdulillah.
Insha Allahu ta'ala ranar Lahadin nan za a je kan sumunin su.
Ai kuma kaga yau ne ban je wurin can wurin Malam Ali Abu Jamba, yana ta son wallahi ku gaisa, kuma yau kawai nace bari zai zauna a gida saboda mun ta kira lokacin nan wallahi ya ki shiga.
Allah sarki. To kace ina gaida Malam Alin Abujan.
Insha Allah za mu ci gaba da trying ko da dai bayan sallah ne insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Kila wallah insha Allah. Allah ya ƙara lafiya karbu kalla gaishe da aram insha Allah.
Amin, amin, amin. To alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Malam, barka da yini.
Yawwa, da wa muke magana daga ina?
Manu Muhammad daga Yobe, Gaidan Local Gama.
Malam Manu Muhammad, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, yau kan na ji daɗi sosai, na yi farin ciki.
Allah sarki, gaskiya ne, gashi ka samu kira.
Malam, ban taɓa kira ba, yau na gwada kuma Allah ya samu a cikin sa'a.
A lalle ka zo da ƙarfin nasarar samun kira kuwa gaskiya, tunda baka taɓa ba sai yau.
Wallahi malam, ina ta addu'a ne Allah ya taimake na samu yau ɗin nan ni ma.
Wallahi ka gani dai, kuma gashi baka taɓa jarabawa ba sai yau, kuma yau ɗin ka dace.
Babu malam, yau ina jarraba na dace.
Ta alhamdulillah Malam Manu Muhammad.
Muna miƙa gaisuwa da jinjina gurin malam. A miƙa mana gaisuwa.
Ga iyali na tace tana mika gaisuwa da jinjina a wurinka.
To shikenan, ina gaida iyali, ina mata fatan alkhairi da yaran nan duka da ke hannunka. Na ga yaran nan su ma suna sauraron karatu.
Ga yaro bai bacci ba.
Eh, waye ne wannan?
Malam Yunusa ne.
Malam Yunusa, kana lafiya?
Yi magana babana.
Malam Yunusa.
Malam.
Duniya na sauraron ka.
Tambaya.
Na'am, to bismillah.
Malam, tambaya ta shine dangane da wannan, kamar idan azumi ya ƙare da ake wani abin nan na fidda kai ɗin da ake.
Zakatul fitri.
Eh.
Eh, zakatul fitri mun rankwashi ƙiyayyar kwana-kwanan nan. Shiri ce.
Shiri ce wala.
Eh, damfara ne kawai, amma in za ka yi sadaka fi sabilillahi ba laifi, za ka yi sadaka, amma a ce ma wai ba a ansa azumin sai ka ba da zakatul fitr, in baka ba da ba ba a ansa azumi, damfara ce, ƙarya ne. Amma in ka yi niyyar sadaka fi sabilillahi ka yi sadaka, abu ne mai kyau ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Musamman kaga cikin azumi al'umma suna da buƙata. Farko ma da malaman sun ce da Allah ku riƙa taimaka kuna yi mana sadaka cikin azumi saboda yanayi, kaga babu laifi, ba su yi ƙarya ba. Amma kawai ka ce wai ba za a anshi azumin ba sai an ba da zakatul fitr, wannan shiri ne, ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Wannan shagon mun rusa shi, wannan ATM ɗin mun karya shi, babu shi sam.
Gaskiya ne wala.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka wala.
To na gode, Allah sa albarka.
Mun gode.
Yawwa, Allah ya ƙara nasara da taimako. Barka da shigowa. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Barka Malam Bashir Usman daga Libya insha Allah.
A'a, Malam Bashir Usman, ya Libya?
Alhamdulillah malam, ya karatu.
Alhamdulillah, barka da ƙoƙari.
Malam ya haƙuri kuma ya ibada.
Alhamdulillah, mun gode Allah Malam Bashir Libya.
Ya yi insha Allah malam, da fata an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, ya waɗanda kuke tare?
A lafiya.
To alhamdulillah, Allah shi ƙara nasara da taimako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Ana magana da Malam Musa San Petro ƙasa Azurfas.
Malam Musa San Petro, barka da ƙoƙari.
Yawwa, ana ƙara da Malam San da ƙoƙari.
Malam Musa ya ƙoƙari, ya San Petro?
Da fata an wani lafiya, ya azumi mana.
Allah alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina? Da wa muke magana daga ina? Barka da shigowa. Network ɗin shi ya yi tutsu. Gashi kuma ya sai da ya amsa sallama. Ka san Alaramma? Abubuwa da yawa idan ba ana ɗan faffangare ƙeyarsu ba, za su daɗe suna wa mutane waibuwa. Kuma yanzu mu ɗauka kaman daren Lailatul Qadr ɗin nan da ake ta surutu ana cewa wanda ake ta magana kan shi, daren Lailatul Qadr goman ƙarshe kowa ya dage ai ta hitowa maza da mata ana ta yawace yawace, wanda Allah bai gaya ma wai wannan daren da aka saukar da Qur'ani wai maimaituwa yake a matsayin daren Lailatul Qadr. Allah da ya ce ma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kaga bayani ne maka na abun da ya taɓa faruwa. Shi Annabi Muhammad da aka gwada mai daren, ai Qur'ani ne aka sauka mashi. To kai kuma yau in ka gan shi me zaka yi? Kai ma wani saƙon za a baka, ka san dai ba yadda za mu yi ko ka ce an baka wani sako ai.
Kuma ba wanda ya taɓa ganin shi.
Kuma saurara ka ji Alaramma, duk wanda kaga ya zo yana kumfa baki yana cewa ya za a ce ba Lailatul Qadri, da zaka tambaye shi kai kaga wannan daren Lailatul Qadri ka taba ganin shi? Kila wannan da ke kuma bakin ya yi shekara 40 duniya. Ce mai to ka gan shi, zai ce ma a baban ku ya gan shi a to duk masallacin ku kaf da kuke yin wannan abun ciki wa ya taba ganin shi? Zai ci zaka je ce to ai a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi jawabi alal misal. Allah ga ta mana shiri ne fa, ƙarya ce. Shi Allah ya baka labari shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan Allah ya saukar da alqur'ani. Shi qur'ani nan inna anzalnahu fi lailatul qadr, Allah ce mun saukar da shi a dare mai daraja, dare kuma mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Kenan Allah ya maka bayani abu ne da ya faru, kuma anzalnahu nan mun ga ma fi madi ne. Ka karyata mana kace ba madi ba ne. Can gaba da aka ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ai an gama abin da ya faru ne a wancan daren, mala'iku suka yi ta sauka hada Jibrilu, shi yasa aka kawo mashi a nan fi'ili mudari'i. Amma har yanzu ba wanda ya hito ya ce maka Ni na ga wannan daren ƙarya ne da na ganshin, kuma wannan maganganun da ake cewa wai duk gini ya faɗi, falwaya ma duk ta faɗi, aiko da kaji torch na wuta.
Ƙwarai ko.
Falwaya ta faɗi ba ya torch ba.
Bai yiwuwa.
Amma kawai an cika gari da surutu daren lailatul kayya kayya, abu ne an yi shi ya wuce malam. Ba wani dare da zaka gani, duk yawon da zaka sha wallahi tala ba ganin komi.
Babu.
Kuma surutu in zaka kafurta ni sau dubu zaka gama wannan magana, kuma in zaka faɗi tsakaninka ga Allah baka taba ganin shi ba, kuma duk masallacin ku ba wanda ya taba ganin shi.
Bai ga wanda ya gani ba ma.
Bai ga wanda ya gani ba, shiri ne fa kawai.
Ƙwarai ko.
Saboda haka labari ne daga wannan shekara yanzu za ku ba wannan yawace yawacen ku bari. Amma in zaka je kai nafila kai sallar dare, wannan duk Allah na so ka yi ibadunka. Allah ya ce ka tashi ka yi ibada, abu ne an sashe da Allah ke son shi.
Gaskiya ne.
Amma ka ce da wani dare ne kake so ka gani, duk ka tattara abun baka yi a farkon Ramadan, sai goman ƙarshe zaka tattare ka ce kana so ka gani Lailatul Qadri, wallahi haka mutu baka ganin shi, kuma baka ganin wanda ya gan shi.
Ƙwarai ko.
Ka da ji surutu da labaru, malamin ku zai zo tema ƙarya a masallaci, yana ce ai shi daren Lailatul Qadri kaza ana hasashen shi ko kwana kaza ko kaza. Allah ya gaya ma annabi sanu ƙuri'uka falatansa, za mu karanta ma abu ba za ka manta ba. Amma annabin ne zai zo yana gaya maka shi ma bai santa kamar ba, ko dai rak kaza ko rak kaza.
Ga watan da ya ƙare ba wanda ya gan shi.
To ya gan shi Allah ma ba wanda zai gan shi. Wai annabin ne zai riƙa gaya maka wai ko daren kaza ko daren da aka yi mai wahayin daren Lailatul Qadri, ka ce wannan daren zai bace mai. Yo ko gwamnan jiha daren da aka rantsar da shi ya zama gwamna, kana tsammani ya mance wannan rane?
Ya mance.
Balle annabi daren da aka bashi Qur'ani, ka hada shi da wani abu wanda Allah ya gaya mashi cewa duk al'ummar duniya qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ya ce fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Allah ya gaya muku cewa Qur'ani ya fi duk wani abu da za ku tara na duniya. To ya za a yi annabi ya mance daren da aka saukan mai shi?
Bai mance.
Saboda haka daga bana in Allah ya hutar da kai shikenan ka huta wannan yawace yawacen.
Amma sallah ai tai.
In sallah ai tai, duk abin da zaka je na ibada kai tai, amma dai kai ta yawo kace kana so ka ga wani dare, Allah na gaya maka wallahi baka ganin shi, kuma baka ganin wanda ya gan shi. Kuma wanda zai ma musun da Allah da mutum ya taho yana kumfan baki kace ka gan shi, kai da kake wannan kumfan baki kana cewa wai ƙarya ne, ya za a yi a ce kai ka gan shi? Zaka je ce a to babanku ya gan shi, limamin unguwarku ya gan shi. Cikin duk waɗanda suke yawon nan kuka hana su bacci, kuka kuma hana su su je su yi sallah ta fi sabilillahi, suke yawo don su ga dare, ciki wa ya gani?
Ba wanda ya gani.
Kai in ma kwata-kwata na gaya ma duk duniya ko a hadisi, hadisi bai taba ba da labari ya ce wani a zamanin sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr ba a taba yin wannan labarin ba ma ko a hadisi.
Gaskiya ne.
To wai sai yaushe za ku yi hankali?
Ina.
Saboda Allah.
Aƙida ce.
La shi kare mu.
Amin.
Jahilci ciwo.
Ba ƙarami.
Jahilci ciwo ne, la shi kare mu. Barka da shigowa. Barka da zuwa. Da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana daga ina? Ayya, network din shi yayi tutsu. To Allah mu tawo wajen ka mana.
To.
Assalamu alaikum.
To kana nan kenan. Barka da shigowa.
Yani ya buge shi.
Barka da malam, kusan da aiki.
Alhamdulillah. Da wa muke magana daga ina?
Ana magana da Yusuf Hamza daga nan Tudun Wada, Kano State.
Yusuf Hamza, Tudun Wada, Kano State. To ya Kano?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To Allah ya ƙara lafiyar nisan kwana.
Amin amin malam, muna godiya.
Allah ya sa, Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah. Ka shigo da tambaya ko ka kira dai kai fata alkhairi?
Sai dai fatan alkhairi malam.
To ka gaida yan uwa da kuke tare da su a nan.
Insha Allah.
Masha Allah.
Ka gaida sa'ar mama.
To masha Allah. Allah rama, bismillah. Na dai ga wani na leƙowa, amma kafin ya yi da shigowa mu ci gaba.
To mai takarda na farko malam.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Ka yi da shigowa kenan dan na ga signal ɗinka ana ta buge ka. Barka da shigowa.
Allah shiga ta, ina yini?
Alhamdulillah. Da wa muke magana daga ina? Ayya, kaga wani ya buge shi ko? Network ɗin shi ke da tutsu. Dama tun da zai ke son shigowa network ya hana. Barka da shigowa. Allah ma mu je.
To shi mai wannan takarda malam yana son a yi jan hankali ne ga iyayenmu mata.
Na'am.
Game da sanya gyale.
Na'am.
Ya ce da dama za ka ga mata suna sa gyale kuma suna ha'intar mazansu ne, tunda ba mazan suka saya suka ba su ba, su ne ke sawa. To shi kusan yana ganin kaman ko lokacin gyalen ne ya wuce tun daga
To na farko dai akwai wani abu kawai da zan yi tsokaci akan zancen gyale. Wato bambancin gyale da hijabi, kawai wannan an ɗinke tsakiya ne, wannan ba a ɗinke ba.
Haka ne.
Matukar za a sa shi mai kauri, to abin da ke faruwa ɗaya ne kawai na matsala. Su matan idan ba a samu masu tsoron Allah ba, abin da yasa suke sa gyale an masu ɗinki mai kyau, suna so su bayyana da adonsu gaban mutane waɗanda suke muharramansu. To hijabi ba zai goyi bayan su ba, amma shi gyale duk inda suka je, inda suke so su bayyana wannan adon, kawai sai a kware gyalen a matsayin wai gyara shi ne ake so a yi.
Haka ne.
A kware shi ga baki ɗaya sai a yafa, sai an kware duk komi da komi ya bayyana, sannan sai a maida sai a yafa.
Ga taguwa mai faɗi.
Ina fata an gane. To me aka yi kenan saboda Allah?
Mai yalwa wuya, an sa mata.
Me aka yi?
Gaskiya ba a yi komai ba. An yi ba.
Saboda haka kenan duk abin da kika ɓoye wanda Allah ya ce a ɓoye, kuma har kullum ku kun kaza ganewa, wato a ɓangaren abubuwa masu daraja da kima wanda aka adana aka alkinta ya yi mutunci kullum. Duk abin da aka mai da shi kawai arha ne, kowa zai iya ganin shi, ba wai kima ce gare shi sosai ba.
Gaskiya ne.
Imma misali da Hausa da zaka gane karara, ko zuwa kai wurin kila ka je ka sai nama, sai ka tadda ga wani mai nama shi ya killace abin shi, ya sa shi a cikin gilas, ya sa wata takarda ya lulluɓe, sai in ka zo buƙata da kuɗi sannan a buɗa maka ka gani. Da wanda kuma ya zo ya aje shi bakin titi, ƙuda ya hau, ƙura ta taso, kowa da wanda ya ba da kuɗi da wanda bai ba da ba duk ya ji ƙanshin.
Ba ɗaya ba ne.
Daraja da mutuncin ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne.
To yanzu ke da Allah ya darata ki ya mutunta ki, akwai abubuwan da ba wanda ya isa ya gansu sai wanda ya biya kuɗi na sadaki, sai wanda ya sa aka tambayan mashi babanki, aka tambayi dangi suka yadda, sannan ya ga wannan abun.
Haka ne.
Doka ce bai yiwuwa a gani sai an zo an yarjejeniya, kowa ya yadda, sannan ya zo ya cire kuɗin sadaki ya ba da, an kira jama'a manyan gari an shaida, sannan a ce to je kai ta gani, je kai ta tabawa, an yadda shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To sai zama haka kawai wannan abubuwan waɗanda suke da mutunci da kima da sai an tambayo sai an yadda, su kika biyo da su bakin titi, mai kwakwa ya kalla, mai baro ya diba, mai sai da aya da dabino ya gani, mahauci na yanka nama ya kyalle ido shi ma ya gani, sai kin ɓace hama ya yanke hannu.
Ba mutunci.
Arha haka nan kuma bai ba da hakokobo ba.
Wallahi gaskiya ne. Ta zidda mutunci.
Yanzu abubuwa masu daraja da sai an biya shine kika bari kyauta ana ta gani, kowane katon banza ya gani, in ya tsaya ya kafa ido he kin ɓace, ya gani sadaka kyauta ba ko kobo.
Kuma ta san ana gani.
Hayi da ta gyara gyalan ai da a gani ne fa, kuma kyauta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah yanzu abubuwa masu daraja masu kima wanda sai an biya shine kike ba da kyauta ana ta gani.
Rashin sanin mutuncin.
Rashin sanin mutuncin kai ne. Saboda haka kenan shi gyale da za a tsare mutuncin shi, shi ma kamar yadda aka yi na hijabi, ya zama ba wannan ha'incin, shi ba illa gare shi ba. Amma in an sa wannan abun a rai, don haka in ka wannan abun dan tsaron laluri kana iya cewa ma kai hijabi kawai kai da asa.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Saboda wancan munahurcin saddu zari'a, dan ka kiyaye wancan ɓannai kar ta shigo.
Ai duk mai sa gyalen tana da wannan ha'inci.
Eh, haka ne. To saboda haka in aka samu wanda ya zama za ta yi da tsoron Allah komi da komi, wannan kuma ba wai illa bace haramun ta katsan, amma dai 90 cikin 100 akwai wannan munafurcin.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ta yaya alarma?
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ina ma malam fatan alkhairi da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ya ce suna na Sunusi Lawal.
Na'am.
Daga Ilesha Osun.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alarma riƙe waya, barka da shigowa.
Ke malam, an wani lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Nan kuna magana da Yusuf Sa'id Masana daga Jigawa State.
Yusuf Sa'idu Masanawa, barka da shigowa, ya shuwarin?
Wala alhamdulillah malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah da godiya.
Malam ne muku fatan alkhairi malam.
Alhamdulillah Malam Yusuf.
Malam, ritaya dole shek.
Dole ne, dole ne, ba shakku, ai ba ai dole ne kawai, ba sai raina so ba.
Gaskiya ne malam, yanzu shi ke malam, shi mai wannan littafin kenan, in aka bi ta littafin aka yi sata a sallah ma ta yi daidai kenan.
Ta yi daidai, ai da ya kira ta sahihatun, ingantatta ce.
Subhanallah.
Amma kuma in kai dariya kuma ya ce sallar ka ta ɓaci ko da mantuwa ne.
Gaskiya wannan gwaran jiko da yawa yake malam.
Ai abin ba za ka gane shi ba, sam ba za ka gane nufin shi ba.
A A gaskiya malam, gaskiya ne malam.
Kuma su ne fa littattafan koyon sallah, wai na koyon sallah.
Ƙwarai ko.
Kuma aka ce a ciki ko mutum sata yayi a ciki.
Eh, aka ce Aka ce ko mutum sata ya a cikin sallar shi tana nan.
sallarsa tana nan.
Shine wanda ake ta magana littafin Akhdari ɗin nan na gyaran sallah, ta'alif a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari.
Subhanallah, an haka dariya kuma sallah ta ɓaci.
Gashi nan yanzu kana ta ɓata sallar ka, wannan dariya da kake da shi kenan, amma kuma in kai sata lahiya lau a Akhdari wa saboda ƙarya.
Allah da ikon za. To kenan malam, yanzu kenan aka bi ta littafin kenan dariya ta fi sallah, ta fi sata kenan zama laifi.
Eh, ka gani dai haka ya ce.
Subhanallah.
Ai kwama calar da ke cikin littattafan nan.
Ba ta wasa ba ce gaskiya.
Eh, ai su shi ma fiqihun za mu riƙa hitowa mu rankwashi. Ka san abin da yasa za mu fito mu riƙa rankwasa ƙeya fiqihu?
Eh, gaskiya
Saboda da ake saurara ka ji, da ake rusa hadisan nan aka ce zato ne. To akwai wanda muka je na ta kira cewa to a ƙyale hadisan a dawo malikiya, a dawo ɓangaren littattafai na fiqihu na malikiya. Kuma su ne wannan masu cewa isatan nan cikin sallah su Akhdari, su ne littattafan malikiya din. Ya ce wai tunda an gane hadisan akwai matsaloli, saboda haka a ƙyale su a dawo ɓangaren littattafan fiqihu.
An yi ba yi ba.
To ya kamata su ma mu rankwashi ƙeye su kusan cewa matsalar da ke cikin su.
Ƙwarai ko.
Ya yi daidai shek, ritaya dole.
Ritaya dole kawai, ba makawa sai dai ku dawo Qur'ani, amma zancen wai a ba hadisi kuma a koma fiqihu. Eh? Kamar mutum ne ya ce ma yanzu ya daina yin fashi da makami ya koma sane yankan aljihu.
Duk ana tare.
Eh, mutum eh wallahi tallahi, ko kuma ka ji mutum ya ce wallahi tallahi yanzu shi ya ji tsoron Allah ya daina zina da matan aure sai dai karuwai.
Subhanallah.
Wa iyadu billahi.
Saboda haka ne da wanda ya ce ma ya bar wancan hadisan da aka yi manzo Allah ƙarya ya koma fiqihu, haka ne.
Gaskiya ne.
A haka yake, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka kawai ba makawa a koma Qur'ani.
Gaskiya ne shek. Ai malam ta magana ta kamala dama ka ce ai in dai mutum yana sauraron Alkur'ani to lalle waɗannan littattafan to ba zai taɓa aiki da su ba.
A babu, ai dole shakku ma zai kama ka, ko ba komai wallahi mun jefa ma shakku, ka gane wannan abubuwan ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Ko da niyyar ka bi diddikin mu kana neman laihin mu ne, ka san akwai masu bin karatun dan su yi raddi, su saurara su saurara, washe gari kaga sun tashi sun ce to kun ga bayanin da ya je zindiki kahuri kaza kaza kaza, akwai su ko babu su? To wallahi ko ka ki Allah in dai kana sauraron shirin nan wallahi mun sa ma shakku kan wancan abin, ka san ƙarya aka yi ma manzon Allah.
Sai dai ka ƙi
Gaskiya ne shek, gaskiya ne.
In ka saurara wallahi akwai shakku tare da kai.
Wallahi gaskiya ne shek.
Ta dole ce.
To Allah ƙara mana nasarori mana, Allah taimaka mana.
Shikenan, a gaida iyali.
Wannan muku fata alheri.
To masha Allah. Masha Allah. Barka da shigowa dan uwa. Barka da shigowa. Allah ma bismillah. Network din shi na rawa.
Muna kan tambayar Malam Sunusi Lawal.
Na'am.
Mutumin Ilesha.
Na'am, jihar Na'am.
Osun ne. Ya ce Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Na'am.
Ya ce tambaya ta ita ce menene hukuncin mutumin da zai kawo sabbin kuɗi ya canza ma mutane su bashi tsofaffin kuɗi su yi mai ƙari?
Business ne, kasuwanci ne idan a bisa yarjejeniya ne, amma malaman fiqihu ba za su yadda maka ba dan sun ce maka bai yiwa mislan bi mislin yadan biyadin, suna ganin cewa ai wannan ai bai'a ta fil bai'a ne. A cikin a malaman fiqihu ba su yadda da wannan ba.
Malaman fiqihu.
Yawa ba su yadda ba. Amma wannan kasuwanci ne, yarjejeniya, in ya je ya nemo kaga ka yarda ka gamsu kana da buƙatar da su za su ƙara ma wani, zai ƙara ma wani abu ya baka, babu laifi.
Gaskiya tunda wahala.
Babu laifi, wahalar shi ce ya je yo. Saboda haka babu laifi, amma su masu fiqihu ba za su yarda maka ba. Amma shi Qur'ani dama cewa illa an takuna tijaratun an taradin minkum.
Gaskiya ne.
Bisa yarjejeniya tsakanin ku, ba wayo kai mashi ba, shi ya ce ya yarda yana buƙata, buƙata shi ya zo biya, sai ya ansa ya baka ladanka.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Yawwa. Ka san mu bamu da gunki, kowa ya faɗi magana za mu ratsa ta mu ce mun san ƙarya ne kawai inda aya.
Gaskiya ne.
Eh, bamu da gunki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Allah taimaki malam, barka da wani, fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Wallahi kuna magana da Ibrahim Harisu ɗan garin 'yan mama mazaunin Kano, gidan Malam Inusa mai risala.
To barka da ƙoƙari, ya gajiya, ya Malam Yunusa mai risala?
Dalla dalla.
Wallahi yana cikin ƙoshin lafiya malam, a taya ni da murna yau na fara ɗaukan namban nan, amma tun da aka fara gudanar da wannan shiri malam muna bibiya.
Gaskiya ne, amma yau ka ɗauki namba ka fara kira.
Yau na ɗauki namba kuma yau Allah ya taimake ni ta shigo.
Alhamdulillah, kun yi biyu kenan, akwai wani ɗan uwa ma da Allah ya azurta da wannan.
Allah sarki malam, ina muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, ƙarƙashin Malumfashi Local Government kake kenan? Malumfashi Local Government kake kenan ko?
Eh, lalle 'yan mama ba.
Eh, tunda kace 'yan mama, Malumfashi kenan.
Kai malam, na ji farin ciki, ina muku fatan alkhairi. A gaida malam Alarama, malam Salihu.
To yana jin kai, yana kuma amsawa.
Ina muku fatan alkhairi sosai malam, kuma sannan a ƙara ja mana hankali mu 'yan uwa a bisa kan ya ƙara dai dakan ɗaka shi ka ɗaga, ƙara riƙe Qur'ani da
Insha Allah dan uwa na 'yan mama. Alarama, sai tambayawa. Yawa, ka riƙe waya, zamu dawo kanka dan uwa.
Mai tambaya na gaba. Assalamu alaikum malam, suna na Husaini Mangari.
Na'am.
Mutumin Gombe ne.
Na'am.
Da fatan kila ko na karanta inkiyar daidai.
Ya ce wane ne?
Husaini Mangari.
To ci gaba.
Ya ce malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce malam, ina da tambaya. Me hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku kuma lokaci guda? Shin abin zai daidaitu?
Malam, ai kana riƙe da waya ko?
Ina riƙe da, Allah shiga wata.
To kai haƙuri, zamu dawo kanka, bari mu ba wancan amsa. Wato shi wannan yana tambaya me hukuncin wanda ya saki matar shi saki uku a cikin kalma ɗaya. To shi saki uku cikin kalma ɗaya matsayin ɗaya yake.
Gaskiya ne.
Domin su kansu ma masu hadisi sun ce zamanin manzon Allah idan ka saki mace saki uku cikin kalma ɗaya yana nan a matsayin ɗaya. Har zamanin Sayyidina Abubakar suka ce masu littahi yana nan a matsayin saki ɗaya. Amma zamanin Sayyidina Umar aka ce saboda ya ga mutane suna ta wasa da aure, kowa sai ce yayi saki uku, sai ya dawo ya kafa doka ya ce to daga yanzu duk wanda ya saki ya subuta baki ya ce yayi saki uku nan to ya tabbata a uku. Ya ce yayi shi ne don jan kunne. Haka littattafan malaman suka ce mana. To amma saurara ka ji, ɗaura aure tun da ake ɗaura shi ba a taɓa ɗaura aure uku a wuri ɗaya ba. Duk sadda aka ɗaura ma aure da mace, aure ɗaya ne aka ɗaura. In fatiha so dubu aka shafa, to auren nan guda ɗaya ne aka ɗaura. Kai aure ɗaya ke akwai tsakanin kai da ita sadda ka aure ta, ba igiya uku ba ce nan take aka ɗaura maka balle ka ce ka sake ta duka.
Gaskiya ne.
Saboda haka faqidu shay'i la yu'tihi, mara abu bai ba da shi. Don haka kai yanzu aure igiya ɗaya ne tsakanin kai da ita sadda aka ɗaura muku aure, sai wannan ya mutu an ƙara ɗaura wani sannan za a ce na biyu ne.
Gaskiya ne.
Wannan sai ya mutu an ƙara ɗaura wani sai ya zama na uku. Domin marra aka kira shi. Yanzu misali idan aka ce kul huwallahu marra uku, to a mayota lokaci ɗaya tare baka iyawa sai kayi ɗaya. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, kayi ɗaya. Sannan kai mi? Sannan ka kaya ya zama marra biyu. To shi ma a balaku sakin da ake iya komi marratani, mayawa biyu ne ake iya kome, daga na uku shi kenan. Kenan marra sai an yi ɗaya sannan ake dawowa a yi ɗaya daga baya. Kuma a lokacin da ka zo ma kake cewa ka sake tan, sadda ka rubuta takarda ni wane na sake ki, wannan kaulasan da wasu kasa ba shine ki ba, to daidai lokacin ba matarka bace. Sadda ka zo kana cewa saki uku magana banza ce, ai dama ba matarka bace. Da wa kake ma dai tukun? Ko cewa kai ni wane na saki matata wance, na saki mata, wannan cewa ka saki din, to a daidai lokacin ba matarka bace. Kalmar da ka kara ma gaba ka sa tiri ko ka ce saki uku, a daidai lokacin ba matarka bace, dan baka da mata a sannan.
Ya riga ya fita.
Dan wannan surutun da kake sambatu ne, ba ma da ita kake ba. Saboda ai cewa na sake ki daidai nan iya nan in ka tsaya auren ya mutu dama. To wannan sauran bayanin da kake da wa kake? Ina fata an gane. Saboda haka shi saki wanda ake iya yin kome shine ka saki a maida aure, sannan ka ƙara saki daga baya a maida, sannan ka ƙara saki, shine saki. Amma sadda ka zo ka ce na sake ki saki uku, wannan sai dai ai ma jan kunne, ai ma nuni, ai maka nasiha cewa ba a yin haka nan, wulaƙanta aure ne. Saboda haka amma ba ya tabbata wai saki uku bane. To malam mun dawo, barka da shigowa.
Allah shiga ta na ne.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Sunana Shehu Haruna Fanga da Kankiya Local Government jihar Katsina.
Daga ina?
Da Kankiya Local Government jihar Katsina.
To masha Allah, Kankiya Local Government, to ya Katsina?
A lahiya lau malam, Kankiya lahiya lau.
Alhamdulillah, to muna maka fatan alkhairi. Gashi ka kira ƙwararren lokaci, minti 1 ya rage mana. Kana da wata magana?
A malam, dai fatan alkhairi da godiya ga Allah. Allah dai ƙara tsarewa, ya ƙara kuɗi masu yawa masu albarka. Allah tsare mu wannan makaranta, malam.
Alhamdulillah, amin. Allah ya sanya mana albarka, mu ma muna godiya sosai. Jazakumullahu khairan.
Kama Allah ya gaisa.
To bashi.
Assalamu alaikum malam.
Malam, ya ƙoƙari, ya harkoki?
Allah ina wuni.
To ga wani nan da shi za mu yi ban kwana. Malam, barka da shigowa. Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Daga Bayelsa, Yusuf daga Bayelsa ne, mazaunin Nasarawa State, amma yanzu haka yana Bayelsa State ne. Na san da lokaci ya kai, amma malam, na gode.
Lokaci ya yi dama ko zan ce maka dan mu gaisa ne mu yi ban kwana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.